Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Sai mu isa a Damagaram, inda ministan albarkatun ruwa da tsafta da kuma ministan noma da kiwo suka jagoranci sabgar soma yaƙi da wutar daji a jihar ta Damagaram a jiya a huskar ƙasa baki ɗaya.
Yankin Batte da ke cikin Departement Balbeji shine aka zaɓa domin soma wannan aiki na yaƙi da wutar daji a bana. Ministan da ke kula da harkokin gandun daji, Colonel Mai Zama Abdullahi, shine ya jagoranci sabgar tare da samun halartar ministan noma da kuma kiwo Muhammad Alhaji Usman, tare da kuma samun halartar sauran magabata a fuskar jiha da kuma ofishin ministoci daban-daban. Bayan jawabi na barka da zuwa da kuma godiya daga bakin mayar na komin ta Tarka, Kasum Hima, da kuma mai daraja sarkin ƙasar Tarka, Alhadar Algabid Samro, sai aka saurari jawabi na gwamnan jihar Damagaram, Colonel Isufu Labo, wanda ya bayyana cewa jihar Damagaram tana da yawan dabobi wanda suka kai fiye da miliyan 14, kuma yana da kyau a zagine damtse sosai da sosai domin yaƙi da wutar daji, abin da zai sa a samu tattalin abincin dabobin, wato ciyawa kenan. A lokacin da yake jawabin soma wannan aiki a fuskar ƙasa baki ɗaya, ministan da ke kula da gandun daji, haƙo da ruwa da kuma tsafta, Colonel Mai Zama Abdullahi, ga irin jawabin da yi wa mahalarta wannan sabga.
Shugaban wannan kwansai na ceton ƙasa ya umarce mu da mu yawa ga tahiyal mu zo wajenku. Yana ji, yana gani yadda maza da mata, yara da manya suka tashi gaba ɗaya tsayi guda, kuma cikin haɗin kai suka riƙa juna, suka kawo goyon baya ga wannan tahiyal. Conseil National da gwamnati duka gaba ɗaya kuma suna kawo godiya gare wannan aikin na farfe na buɗe hanya wadda ya zamanto ko Allah yakan sa huta ba mu hatanta, ya zamanto za a rage bala'in wutar. Shine ake cewa a turance action preventive. Dole sai ya kamata a riƙa ba mutane bayani, a riƙa jan hankalin mutane. To wannan jan hankalin kuma bayyayuwa hallo sai da ma'aikacin ne duka gaba ɗaya na aikin karkara. Kenan kamar yadda ake nufi wannan abun sensibilisation da information da communication, dole ne cikin tahiyar nan da 'yan jarida da sauran duka ma'aikaci yadda ya kamata kowa ya zo ya tsoma bakin shi, sa bakin shi a ciki, saboda a waye ma mutane kai. In akwai wanda yake yi da gangan, a bashi magana ya fasa. In akwai wanda yake yi a jahilce kuma, sai ya gane mi a illa, menene ke da kwai, mi wannan wutar take kawo tashi hankali.
Jim kaɗan illahirin magabatan sai suka miƙe tsaye, kowa riƙe da hauya, domin soma aikin a hukumce a cikin eka 30 na ciyawa, saboda yankin na Bate ya sha wahala a shekarun baya gami da wutar daji, kuma a bana an samu ciyawa isassa. Bayan wannan sabga sai tawagar ta ministocin ta ziyarci mashayar ruwa ta garin Balbashi, wanda take ba da metir cube 19 a duk awa guda. Jim kaɗan ministocin biyu sai suka kai wa mai daraja sarkin Tarka ziyarar ban girma. A kan hanyar su ta komowa Damagaram, tawagar ta ministocin ta ziyarci cibiyar matattarar ruwa ta Ganaram, inda aka girka wani sabon inji na ba da wuta domin kyautata ba da ruwan sha ga al'ummar garin Damagaram.
Har yanzu a jihar Damagaram kin, ministan ruwa da tsafta da gandun daji ya jagoranci bikin zuba iri na kihi a tabakuna a huskar ƙasa baki ɗaya. Wannan tsari ne da magabata suka fiddo domin wadatar da al'umma da kihi. Abdurrahman Mu'azu na ɗauke da ƙarin bayani kamar haka.
Tabkin Babul da ke cikin kominikin Turmini a cikin departament Taketa shine aka zaɓa domin gudanar da wannan sabga ta zuba iri na ƙananan kihi ga tabakunan mu ga baki ɗaya. Ministan da ke kula da harkokin haƙo da ruwa, tsafta da kuma gandun daji, Colonel Mai Zama Abdullahi, shine ya jagoranci wannan sabga tare da samun halartar magabata na nan Damagaram da kuma kusoshin ma'aikata a fuskar ƙasa, jiha da kuma gundumomi. Bayan fatiya, mayar na kominikin Turmini, Malam Yusufu Isa, Ya isar da godiyar shi da sunan dukkan al'umma baki ɗaya akan wannan hanya ta samun abinci ga mutane da aka buɗe. A lokacin da yake jawabin shi, gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo ya bayyana cewa a cikin wannan aiki a nan jihar Damagaram, tafki huɗu ne za a zuba ma irin na kihi wanda ya kai 20,000, irin kihi na karfasa da kuma bakin kihi, abin da babu shakka zai bunƙasa tattalin arzikin al'umma baki ɗaya. A lokacin da yake jawabin soma wannan aiki, ministan da ke kula da haƙo da ruwa, tsafta da kuma gandun daji, Colonel Mai Zama Abdullahi, ya yi jawabi ga al'umma kamar haka.
Shugaban ƙasa ya umarce mu da mu shaida muku yana ji kuma yana gani tashi tsayen da kun kai. Yana fatan cikin waga tahiyar wannan tashi tsayen naku, yana fatan ku riƙa waga tahiyar da aka yi. Ya kamata a ce ta zama na wa'azi, ta zama na horo. Kenan cikin waga tahiyar gyaran huskan da gwamnati za ta ɗaukan niyya bisa gare shi, amma bisa yarda ku, bisa ƙoƙarinku na wannan ruwa, a gani ya ne za mu yi umarni da shi. Cikin irin wannan tahiyar ne aka fara yau da ake neman aka kawo ɗiyan kihi wanda za a sawa a cikin wannan tafkin. Kamar tan 11,000 ne na kihi kowace shekara muke ɗaukowa daga waje. In muka yi lissahi, ba ɗauko shi ba, cikin ba mu san cikin wani hali aka yi tanadin shi ba. Yau sai mu yi lissahin miliyar 16 ne kowace shekara wurin sayan kihin na muke ɗauka muna kai ƙasashen waje. Illa kuma wannan jarabar da za mu yi yanzu a ko'ina muna iya mu yi ta. Wannan shi a tafki na farko da za mu ma. Kenan akwai tafki 101 muka lashe takobin cake, sai mun samu mun kai an sa ɗiyan kihi a ciki.
Jim kaɗan sai ilahirin magabatan suka isa gabar ta tafkin na Babul mai faɗin eka 80 domin zuba irin na kihin a gaban ɗumbin al'umma wanda wato suka ji daɗi yadda ya kamata.
A jihar Maradi, kwamiti na goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ya yi wani zaman taron shi a yau, inda ya fitar da wata sanarwa kamar yadda za ku ji.
Dubban jama'a ne, maza da mata, babba da yaro, suka hallara da fifi a hilin haɗin kai na Maraɗi a cikin gayyatar kwamitin jihar Maraɗi mai goyon bayan sojojin ƙasar nan tamu a juyin mulkinsu na ranar 26 ga watan Julai shekara ta 2023 a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. Wannan taro ya sami halartar masu daraja Sultan na Gobir Alhaji Abdu Bala Marafa da Sultan na Katsina Ahmed Ali Zaki da kuma sauran saraki na gargajiya, da kasancewar gwamnan jihar Maradi, 'yan kasuwa na jihar Maradi da ɗalibai, sannan manyan ma'aikata na jiha da na ƙasa da sauran sassa daban-daban na al'umma. Bayan fatiya a cikin jobansu, wakilin Sultan na Gobir Halilu Usman Sarkin Baki da wakilin Sultan na Katsina Waziri Nura Alhaji Abdu sun nuna godiyar sarakan ga jama'a da murna ganin yadda al'umma suka yi cincirindo wajen ba da goyon baya ga sojojin ƙasar nan tamu. Da yake jawabi da sunan 'yan kasuwar Maradi, Alhaji Lawali Umar Gago, bayan godiya ga jama'a, ya ce a tsaye suke ga ci gaba da kawo nasu goyon baya ga sojojin ƙasar nan tamu domin hidda Nijar daga cikin ƙangin da take ciki. A lokacin da yake karanta sanarwar, Malam Halilu Usman Sarkin Baki, mamba a cikin kwamitin jiha mai kawo goyon baya ga kwamitin sojoji na ceton ƙasa, cewa ya yi.
Wannan taro gagarumi da muka shirya shi a nan Maraɗi, muna godiya da duk wanda suka zo wannan taro, kuma muna goyon bayan wannan kwamiti na ceton ƙasa na CNSP na sojojinmu, kuma ba mu yarda da a kawo ma ƙasar mu hari ba, ba mu yarda da mulkin mallakar horon shi ba, ba mu yarda da sai yawo ba, ba mu yarda da dukkan wata ƙasa da ke goyon baya a kawo mu hari ba.
A cikin annashuwa, murna.
Farin ciki da nishaɗi ne na ganin al'ummar Katsina da Gobir sun yi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ga kawo goyon bayansu ga sojojin ƙasar nan. Mai girma gwamnan jihar Maraɗi Maman Isu, bayan ya isar da safifiyar godiya ga jama'a, ya ce ba gudu ba ja da baya wajen samar ma Nijar cikakken 'yancinta. Ci gaba da irin wannan gwagwarmaya, haɗa kai da yin addu'o'i a masallatai da cikin gidaje su ne hanyoyin taɓo Nijar daga shirin ƙasar Faransa, inda shugaban ƙasar Faransa Macron a yau yake amfani da kalmar ƙabilanci a ƙasar nan tamu domin haɗa hasumi tsakanin 'yan ƙasar Nijar, hattara mu 'yan Nijar da irin wannan kalma.
Har yanzu dai a jihar ta Maradi, ɗaliban jami'a Ɗan Dikko Ɗan Kulodo tare da malamansu sun fito da fifi domin yin wani jerin gwano na nuna goyon bayansu ga majalisar ceton ƙasa ta CNSP. Abubakar Morfi tare da Isuf Suleiman sun aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tarin matasa ɗalibai 'yan makarantar jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo ta Maraɗi ne bisa amincewar ƙungiyar malamansu suka gudanar da wani jerin gwanansu tun daga harabar jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodon zuwa Randa Bawul na Meri ko Place des Martyrs, tare da fitar da wata sanarwa da zumar kawo goyon bayan su ga majalisar dakarun ceton ƙasa CNSP, wacce take tsaye ka'in da na'in dare da rana tare da al'ummar ƙasa baki ɗaya wajen ceto ƙasar ta Nijar daga hannun 'yan mulkin mallaka da niya handama da babakere, lamarin da ya zo masu bazata. A cikin sanarwar, ɗaliban sun shinshina ma sojojin dakarun juyin mulkin jamhuriyar Nijar CNSP tare da mika kokon barasu kamar yadda suka saba in so ya zamo samu da amaido sashen nan na karatun farmasi, waɗanda ɗalibai 'yan makaranta ɗiyan talakawa ne ke buƙatar cin amfanin wannan sashe, suna cewa.
A ranar yau dai 'yan ɗalibai na jihar Maraɗi sun yi to da baki ɗaya don su kawo gudunmuwarsu a wannan sabon mulki da ya ɗau ƙasa na muna ciwon ƙasanmu, wato Nijar kenan. Dukanmu sandika wadda suke cikin IDDM, wato ISNES kenan ta enseignant chercheur, da ISNEJ ta enseignant technologue, da Sympatum na personnel administratif et technique, da mu étudiant et étudiant na jihar Maraɗi, mun fito da baki ɗaya na mu kawo gudunmuwanmu cikin wannan kokowar da Nijar take nan gayi da Faransa da duka wanda suke so su ga bayan Nijar. Mun tashi tsaye, mun ce muna nan za mu kawo gudunmuwanmu har inda ko da jini ne za mu ba da, za mu ba da shi har mu ga ƙarshen France ta bar muna ƙasa. Muna godiya ga CNSP da ya kira da zama wanda za a yi na 'yan ƙasa na a ba da ko da ɗan ƙasa ya ba da bakin magana shi na cin gaban ƙasa. Muna nan za mu yi tunani inda ya kamata mu kai gudunmuwanmu, za a samu a yi abu inda ya kamata.
A yayin haɗuwar ta lumana da ke da manufa ta gari, ɗaliban sun ɗauki ƙudurin yin CNSP tun daga sama har ƙasa, sannan kuma ɗaliban suka ta ambato na kalamai na tar da Allah wadda ga ƙungiyar sai yawo imowa ƙasar Faransa da 'yan kuranta, da fatan Allah subhanahu wata'ala da ya shiɗar da jafa'i ya tabbata ga dukkanin waɗanda suke da aniya ta yin takun saƙa da ƙasar Nijar da ma al'ummarta.
Al'umma garin Dakusa da ke cikin gundumar Taketa sun fito kwansu da kwalkwatarsu sun yi wani jerin gwano domin nuna goyon bayansu ga majalisar ceton ƙasa ta CNSP. Kasim Mutari na ɗauke da ƙarin bayani.
Ka kama daga harabar nan ta Chef de Canton na Dakusa har zawa Mairie ta wato garin Tumniya ta wannan commune rurale ta Dakusa. Tubarkalla, bayan an ratso daga wato bisa kan titina ko kuma ce hanyoyi daban-daban na garin Tumniya, al'ummar commune rurale ta Dakusa, maza da mata, yara da manya, sun shirya wannan gagarumar tahiyar jerin gwano cikin lumana da kuma fahimtar juna domin kawo goyon bayansu ga magabatan ƙasar nan tamu, musamman ma majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan, Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie, a tsawon gaba Général de Brigade Tchiani Abdurrahman, da kuma mambobin gwamnatin hucin gadi ko rikon kwarya na ƙasar nan tamu a ƙarƙashin inuwar Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine. Albarkacin wannan babban taron gangami da aka shirya, al'ummar commune rurale ta Dakusa sun hudo da wata sanarwa wadda a ciki suke ƙara nuna goyon bayansu ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu. Sun yi kuma Allah wade ga ƙungiyoyin sai da yawo na Imuwa da kuma Iya.
Waɗanda suka laƙama ƙasar nan tamu takunkumi ba gaira basa ba. Sannan sun yi godiya ta musamman zuwa ga abokan hulɗa sauran ƙasashe makwabta kamar ƙasar Burkina Faso, ƙasar Mali, ƙasar Gine, ƙasar Algeria da dai sauransu. Sun buƙaci ganin an ƙarfafa ma hulɗa tsakanin ƙasarmu da Rasha, tsakanin ƙasarmu da Koriya ta Arewa. Sannan al'ummar karkarar wato da kusa sun yi kuma Allah wade da irin wato wannan jajircewa da turawan ƙasar Faransa suka yi a cikin ƙasar nan tamu. Sun yi murna ƙwarai da gaske da jin labarin cewar shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi kira da sojojin shi da jakadan ƙasar Faransa da ke aikin jakadanci a ƙasar mu su wuce su bar ƙasar nan. Sannan sun kawo goyon baya sosai ga wannan ƙungiya ta yankin Sahel, Alliance des États du Sahel, AES a turance, wadda hukumomin ƙasashen mu guda uku suka girka. Bayan haka sun nuna jin daɗin su da godiyarsu ga magabata na ƙasar nan tamu game da wannan hukuma da suka girka don bincike game da dukkan waɗanda suka yi handama da dukiyar wato gwamnati. Sannan sun buƙaci ganin hukumomi na ƙasar nan tamu dai sun ɗauki ƙwararrun matakai domin ya zamanto an yi bincike a huskar duk abin da ya shafi wato ma'aikatu na bariki domin ya zamanto an tsabtace su. Daga bisani lokacin da yake karɓar wato wannan takarda tasu, Alan Sani Habu, mayar na komin rural ta da kusa, ya nuna murna shi da kuma jin daɗin su game da wato wannan gagarumin taro da aka shirya. Sannan ya ɗauki alƙawalin cewar waɗannan koke-koke na wannan al'umma zai maika su ga hannuwan da suka dace. Mu sanar da ku daga bisani sai da aka shirya tubarkalla wata addu'a da karatun Alkur'ani mai tsarki domin fatan Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu.
Sai mu isa a jihar Diffa, inda manoman garin suka yi wani zaman taro na nuna goyon bayan su ga majalisar ceton ƙasa ta CNSP. Abdurrahman Bukari tare da Kabiru Abdu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Su dai wannan manoman da suka yi wannan zama tamkar tsintsiya maɗaurin ki ɗaya sun yi shi ne domin kawo goyon bayan su zuwa ga majalisar ceton ƙasa ta CNSP a ƙarƙashin jagorancin Janar da Brigade Abdulrahman Tchiani, wanda suka ƙara jaddada ma kamin su yi Allah wade da irin matakan walakanci da aka ɗauka zuwa ga ƙasar mu ta Nijar.
Mu manoma region Kindifa yau mun fito da fifi mu kawo ma gwamnati CNSP da General Tchiani goyon baya mu akan juyin mulki da aka yi a nan Nijar watan baya da kona 26. Bayan wannan kuma mun fito muna kira ga 'yan sidawa da 'yan iyoma da suka sa ne muna takunkumi ba bisa.